Turkashi, Iran ta kai harin ramuwar gayya kan cibiyoyin man Isra'ila, inda a yanzu haka dai dakarun juyin juya halin Iran IRGC sun ce sun kaddamar da hare-haren ramuwar gayya da makamai masu linzami kan cibiyoyin man Isra'ila da ke Haifa. Dakarun dai sun bayyana wannan a wata sanarwa da IRGC ta fitar. Ta ce ta kai harin ne bayan da Isra'ilawa ta kai mata hari kan cibiyoyin man ƙasar nata. Isra'ila ta kai harin ne kan matatar man Iran ta Karun Mahshahr, duk da yake IRGC bata bayyana sunan wannan matatar mai a bayyane ba. Ta ƙara da cewa kai har-hare kan fararen hula da matatun mai babbar barazana ce da za ta iya jefa yankin cikin matsalar makamashi. Kakakin hukumar kula da cibiyoyin man ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da take cewa an kai hari sau biyu akan matatar ta Karun, amma ba a samu jikkatar mutane ba, kuma ana ci gaba da duba ɓarnar da harin ya yi. Wannan bayanai ne dai da suke fita kamar yadda muka tanadar muku rahotanni wanda za ku ji su daga sashin BBC na Hausa, inda za ku ji labaran duniya kan halin da ake ciki, kama daga ƙasar Iran ɗin da Isra'ilawan tare da ƙasa Najeriya. Masu sauraro, da wannan dai zan ce a yi sauraro lafiya, ga da yadda rahotannin suke.
Iran da Isra'ila sun ci gaba da musayar hare-haren makamai masu linzami cikin dare har zuwa safiyar yau bayan harin da Iran ta kai wa arewacin Isra'ila a ranar Lahadi, wanda shine harin farko tun bayan tsagaita wutar da aka cimma a watan Afrilu. Tehran ta ce harin da ta kai shine na farko a jerin hare-haren da za ta shafe mako guda tana kaiwa Isra'ila, wadda ta zarga da keta yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma ta hanyar kai hari Lebanon.
So far, we haven't heard from possible casualties.
Wakilin BBC ya ce zuwa yanzu ba a bayar da rahotannin samun asarar rayuka sakamakon hare-haren ba. Isra'ila ta mai da martani duk da cewa shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci kada ta dakata Iran, don hakan na iya mayar da hannun agogo baya. Yanzu haka rahotanni na cewa dakarun tsaron Isra'ila sun ba da wata sabuwar sanarwar gargaɗi ga jama'a da ke cewa Iran ɗin ta sake harba ƙarin wasu makamai masu linzami. Don haka jama'a su yi maza su shige wuraren neman mafaka da aka tanada. Bayanai na cewa ita ma ƙungiyar Houthi da ke Yemen da Iran ɗin ke marawa baya ta harbawa ƙasar makami mai linzami wanda yanzu haka ke kan hanya. To, Iran ɗin ta dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a babban filin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke babban birnin ƙasar Tehran. Haka kuma an rufe sararin samaniyar yammacin ƙasar har sai abin da hali ya yi. A Siriya kuwa, mahukunta sun dakatar da sauka da tashin jiragen sama a babban birnin ƙasar Damascus, tare da rufe sararin samaniyar kudancin ƙasar na tsawon sa'o'i 12. Ita ma Iraki ta sanar da rufe sararin samaniyar ta na tsawon sa'o'i 72. To, yanzu haka dai farashin ɗanyen mai ya yi tashin goron zabi a yau Litinin bayan samun rahotannin sabbin faɗace-faɗacen a yankin Gabas ta Tsakiya. Farashin ɗanyen mai na Brent ya ƙaru da sama da kashi 3 cikin 100, inda ya haura dala 96.34 kan kowace ganga. Su ma kasuwannin hannayen jari na nahiyar Asiya sun faɗi ƙasa wanwar da safiyar Litinin ɗin nan, yayin da cikin masu zuba jari a kamfanonin fasaha ya ɗoruruwa sakamakon abin da ke faruwa. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Xi Jinping na China ya isa Koriya ta Arewa a wata ziyarar kwanaki 2, wadda ita ce ta farko da ya kai ƙasar cikin shekaru 7. Kafin ya bar China, ya yaba da abin da ya kira irin abutar har abada da ke tsakanin ƙasashen biyu. Yana mai cewa za su yi aiki tare domin kare abin da ya bayyana a matsayin tsarin duniya na adalci da daidaito. Wakilin BBC a birnin Beijing ya ce China za ta so ta ƙarfafa dangantakarta da Koriya ta Arewa, wadda a shekarun baya-bayan nan ke ƙara matsawa kusa da Rasha.
North Korean soldiers fought and died in the meat grinder.
Ya ce dakarun Koriya ta Arewa sun yaƙi tare da sadaukar da rayukansu ga Rasha a yayin da take wato a yaƙin da take da Ukraine, don haka China na ganin lokaci yayi da za ta ɗauki matsayinta. A nata ɓangaren ko Koriya ta Arewa na fatan bunƙasa harkokin cinikayya da China.
Tare da jawo ƙarin masu yawon buɗe ido zuwa sabbin wuraren shaƙatawa na kankara da na bakin teku da aka gina a ƙasar. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.8 ta aukawa tekun tsibirin Mindanao da ke kudancin Philippines. Mahukunta sun yi gargaɗin yiwuwar aukuwar igiyar ruwa ta tsunami ga ƙasashe da dama a yankin, yayin da aka shawarci mutanen da ke zaune a yankunan bakin teku da su maza su koma kan tudu. Rahotanni sun ce mutum ɗaya ya mutu a Philippines. Hotunan bidiyo da ke ta yawo a kafafen sada zumunta sun nuna yadda sannu a hankali wani gidan cin abinci ke natsewa a ƙarƙashin ƙasa a birnin Santos. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, Iran da Isra'ila sun ci gaba da musayar hare-haren makamai masu linzami cikin dare har zuwa safiyar yau bayan harin da Iran ɗin ta kai arewacin Isra'ila a jiya Lahadi, wanda shine harin farko tun bayan tsagaita wuta da ƙasar ta kai da aka cimma a watan Afrilu. Ba a bayar da rahoton samun asarar rayuka sakamakon har-haren ba. Isra'ila ta kuma ce an harba makami mai linzami zuwa ƙasarta daga Yemen, inda mayaƙan Hutu da Iran ke marawa baya ke da sansani. Garaliya Zubairu da ƙarin bayani.
An dai shiga cikin wani yanayi na zulumi a yankin Gabas ta Tsakiya a 'yan sa'o'in da suka gabata. Jim kaɗan bayan sojojin Isra'ila sun kai wa wasu sansanonin mayaƙan Hezbollah hare-hare a wajen garin birnin Beirut, jami'an ƙasar Iran sun fito sun ce za su mai da martani, kuma sun aiwatar da hakan. Iran dai ta harba makamai masu linzami zuwa arewacin Isra'ila. A ɗayan ɓangaren, jami'an Isra'ila sun ce sun kakkaɓo dukkanin makamai masu linzami da Iran ta harba musu. Marahotanni sun ce ba a samu asarar rai ko wani da ya jikkata ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, shugaba Donald Trump ya fitar da sanarwa inda ya ce tunda Iran ta harba makamai masu linzami, lokaci yayi da za a koma kan teburin shawara. Ya kuma kira ga Isra'ila akan kada ta mai da martani, sai daga dukkan alamu Isra'ila ta yi watsi da gargaɗin nasa. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce jiragen saman yaƙin ƙasar sun kai hare-hare a yammaci da tsakiyar Iran. Kawo yanzu dai ba a tabbatar da girman barnar da hare-haren suka haifar a ƙasar ta Iran ba.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta yi ƙarin haske kan mutanen nan na garin Ngoshe 360 da aka kuɓutar daga hannun mayaƙan Boko Haram. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta ne suka yi nasarar ceto mutanen da suka ƙunshi maza da mata da ƙananan yara a ranar Asabar da daddare. Ga ƙarin bayanin da kwamishinan watsa labarai na jihar Borno, Profesa Usman Tarewa Awal Ahmad Janyau.
Alhamdulillahi, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya taimake mu wajen samun galaba na mai da yaran nan a mutane nan Goshi. Sojoji ne suka yi aiki irin tasu ta sojoji kuma sun yanta mana mutanenmu. Amma a madadin gwamnatin Borno, mu mika godiyanmu ga ilahirin jami'an tsaro a wajen ceto wannan mutanenmu.
To yanzu mutanen nan suna ina? Suna hannunku ne, hannun gwamnati?
E, alal hakika da zaran sojoji sun gama sun tantance su, suka mika ilahirin su ga karamar hukumar Gwoza, a inda shugaban karamar hukuma da mukarrabansa suka je suka karɓe su a nan inda suke. Ƙwararru za mu tura ƙwararru su je su dube su, su tantance su. Wanda suke buƙatan kulawa ta musamman za a je a ɗibo su a yi musu kulawa ta musamman. Wanda kuma ka tantance ba su da damuwa ko na hankali ko na gangar jiki, su kuma sai a sallame su koma gidajensu.
To kamar wani zai mamakin taya aka ceto su haka, misali kila ko an biya kuɗin fansa ne?
Babu wani kuɗin fansa. Sojoji ne suka yi artabu da su, suka yi operation, suka yi je dajin, suka yi ƙofan rago da yin garkuwan, kuma suka shiga suka ceto su. Ba wani biyan fansa.
To amma akwai waɗanda suka mutu cikin waɗanda aka ceto tunda artabu aka yi?
A ba wanda suka mutu. Ai a ba zata aka yi musu. So babu, ba mu samu alkalami ko mutum da ya rasu ba.
Amma sojojin sun shaida muku ko an kashe su mayaƙan?
Ai wannan asirin soja ne. Akwai abin da ake kira battle assessment. Idan an gama yaƙi da hotunan da aka ɗauka da komi da komi, daga baya sojoji ne za su zauna su yi ba kawo bayanai na sirri. Aikin soja na soja ne, ba sai an bayyana abin da ya auku ma jama'a ba saboda.
Abokan gaba su ma suna nan suna ko za sa yi amfani da shi. Asirin soja a wuri soja yake. Mu dai alhamdulillah mun samu jama'a mu.
To batun tsaron nan, wani matakai ne kuke ɗauka don kaucewa sake faruwar wannan al'amari?
To mun zauna dai mun tattauna da gwamna ma ya dawo daga daji. Mun bi garuruwa da yau units and formation na sojoji. An je an yi tattauna menene abubuwan da suke buƙata saboda su ba mutanenmu tsaro na musamman. A bisa bayani da suka bamu, sojoji dai sun bamu tabbaci cewa insha Allah irin wannan abun ba zai sake faruwa ba.
Farfesa Usman Tar kenan, kwamishinan watsa labarai na jihar Borno. To tuni dai shugabannin al'ummar yankin Gwoza a jihar ta Borno suka so mu tsokaci kan sakin waɗannan mutane da aka yi garkuwa da su tun watan Maris.
To alhamdulillah, muna cike da farin ciki da kuma muna gode wa Allah, don coincidentally dama 11 ga wata shine za su cika kwana 100 a hannun 'yan ta'adda. Mu kuma da mun shirya za mu yi azumi na kwana 3, mu yi tawassali da shi, sannan kuma mu yi kunutu ranar Juma'a mai zuwa, sannan kuma mu yi press conference mu sake tunatar da gwamnati da duniya akan cewa mutane mu sama da 360, dama 400 da wani abu aka da 16 aka ɗauka. To alhamdulillah dare aka sako su.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi don jin ƙarin bayani. Har yanzu dai kan batun tsaro a Najeriya, wasu al'ummar garin Bena da ke yankin Danko Wasagu a jihar Kebbi da 'yan bindiga suka saka wa harajin naira miliyan 40 sun fara barin gidajensu saboda fargaba. Sai dai hukumomi a jihar sun ce tuni suka fara ɗaukar matakai. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wasu daga cikin al'ummar yankin dai sun ce tun bayan da aka samu rashin fahimta a tsakanin wasu ƙauyuka da ke yankin garin na Bena a yankin ƙaramar hukumar ta Danko Wasagu da ya sanadiyar mutuwar ɗaya daga cikin 'yan bindigar saboda rasa damar noma abin da za su ci a damunar bana. Ɗaya daga cikin al'ummar yankin da na zanta da shi ya ce suna cikin fargaba saboda yadda hakan zai shafe su.
Akwai yaran kabilar Dakarkari suka cimma barayi biyu, suka kashe, suka bar guda rayu, suka mai ligya-ligya. Sai suka ɗauke bindigogin su guda biyu AK-47, sai suka je ɗan saro suka sayar da su. Sun ɓaran suka ce to tun da dai haka ne, to su a ba su bindigogin su kafin su ƙyale kabilar Dakarkari ta je ta yi noma cikin wannan daji.
Kamar su waɗanda kake cewa suna ƙaura zuwa can Nejan, akwai takamaimai wani guri da aka ware musu inda suke zaune ko kuwa?
Suna zama ne nan wasu gidajen 'yan uwansu, babu waɗanda suke zaune makarantu, suna zaune ne gidan 'yan uwansu da ke nan.
Ba ku da jami'an tsaro a yankin ne?
Akwai jami'an tsaro sun shigo da APC guda biyu, guda uku ma sun shiga dajin, amma dai ga alamu yanzu hankali ya ɗan soma kwantawa gwargwaro na jama'a haka.
To me fatan ku yanzu?
Muna kira ga gwamnati ta bibi girman Allah, ta bibi halin da yankin yake ciki, don duk jihar Kebbi babu inda ke shan wuyan waɗanda barayin wanda ya kai kamar ƙasar Bena.
Shi kuwa wannan mutumin kiraye ga hukumomi da su taimaka da su kawo musu ɗauki.
Da yanzu abin da ke faruwa, mun ga 'yan hijira daga dazuzzukan Bena suna shigowa Bena. Bin sai sun ba da naira miliyan 40 su waɗancan 'yan ƙauyukan da abin ya shafa.
To kamar yanzu wace irin fargaba ake ciki a yankin?
Eh to fargaba duk inda ka gana gudun hijira ai a ce akwai fargaba ko ya take. To wasu ƙasa, wasu saman abubuwan hawa, haka nan dai haka suna shigowa gari, in wanga ya shigo wanga ya shigo, tun jiya da sahi aka waye gari da wannan.
Honorable Halliru Magaji Wasagu shine kwamishinan harkokin tsaro a jihar ta Kebbi, ya tabbatar da lamarin, sai dai ya ce tuni suka fara ɗaukar matakai.
Mun samu wannan nan bayanai na cewa akwai haraji da aka azama wasu manoma waɗanda ke kan iyakanmu da Zamfara, irin mutanen Jambali, 'Yar Mai Taba, Ɗan Layi, waɗanda ke gab da iyaka da Zamfara, nan ne suka samu takaddama wanda har aka kai ga ƙoƙarin ake aza musu wannan haraji ɗin. Amma mun ɗauki matakai waɗanda muke ganin insha Allahu za mu mai da kowane manomi ya ci gaba da noma bana insha Allahu.
To amma duk da wannan batu da kai, tuni wasu daga cikin al'ummar yankunan nan suka fara yin ƙaura zuwa Bena, wasu kuma ana cewa sun tafi jihar Neja.
Mun ɗauki matakai na ƙarin jami'an tsaro waɗanda mun tura sojoji Mun tura 'yan sanda duka, mun yi ƙarin jami'an tsaro saboda gudun barazanar da muka ji suna yi, mun san barazanar takan iya kasancewa gaskiya.
Karamar hukumar Danko Wasagu yana ɗaya daga cikin yankuna a jihar Kebbi da ke fama da matsalolin tsaro, inda ko a baya bayan nan sai da gwamnatin jihar ta sanar da ɗaukar tsauraran matakai kan masu baiwa 'yan bindigar bayanai da cin alwashin magance matsalar tsaron da ake fama da shi a sassan jihar. Sai dai duk da irin wannan ikirari da hukumomi ke yi a matakan jihohi da tarayya na cewa suna ɗauka kan wannan matsala, har yanzu ana ci gaba da fama da hare-haren 'yan bindigar da ke garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa da ke ci gaba da cin karensu babu babbaka. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To, Allah shi kyauta, Allah ya samu dace. Masu sauraro, ƙarshen rahotanni da kuma labaran duniya kuka saurara ta ɓangaren sashin BBC Hausa, inda muka wallafa muku bayanan kamar yadda kuka ji, yayin da a halin yanzu farashin mai ya tashi bayan har-haren ƙasar Isra'ilawa da Iran ɗin. Farashin mai ya fara tashi a kasuwannin duniya kamar yadda rahotanni suke bayyanawa bayan rahotannin musayar har-hare tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila. Masana tattalin arziki sun ce fargabar ɓarkewar rikici mai tsanani a yankin Gabas ta Tsakiya na yana daga cikin abubuwan da ke jawo tashin farashin man fetur ɗin, inda ya ƙaru da kashi 4.5%, inda ya kai dala 97.30 kan kowace ganga, yayin da man Western Texas Intermediate na Amurka ya tashi da kashi 3.4% zuwa kusan dala 94.50 kan kowace ganga. Wannan na nuna yadda kasuwar makamashi ke amsawa ga duk wani tashin hankali a yankin da ke samar da kaso mai yawa na mai a faɗin duniya. A kasuwannin Asiya kuma an samu faɗuwa mai tsanani a farkon safiyar Litinin ɗinnan, inda manyan ma'aunai suka ragu sosai. Rahotanni sun nuna cewa ma'aunin hannayen jarin ƙasar Koriya ta Kudu ya ragu da kusan kashi 7%, abin da ke nuna damuwar masu zuba hannun jari kan yiwuwar taɓarɓarewar tattalin arziki a duniya. Masana suna cewa wannan yanayi ne na nuna yadda rikicin siyasa a Gabas ta Tsakiya ke iya yin tasiri kai tsaye ga farashin makamashi da kuma kasuwannin duniya, lamarin da ke shafar ƙasashe masu dogaro da shigowa da kuma masu fitar da man fetur. Masu sauraro, ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da shi kenan a yau ɗinnan cikin safiyar Litinin ɗinnan. Fatanmu da har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Masu sauraro, da wannan zance bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ku.